Ruɗin Duniya, littafi na 59. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahlinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 59. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni ma abin da ya sa ban tafi Saudiya ba saboda jikin Muhammadu da ya gagara yin sauƙi. Can na so in tafi in kwana 2, kin gama daga nan sai in taho nan ɗin. Amma idan ya ji sauƙi insha Allahu zan zo in duba jikin nashi shi ma. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Cikin farin ciki Arab ta ce, yauwa Hajja, don ni ma na yi kewarki wallahi, gwara ma ki zo kawai in ya so ma ma koma tare tunda ni ma na gaji. An kuma kin ga ya amsar min wayata ya hana ni, ko kuɗi ma bani da shi ma sai makocin mu ma ya taimaka min. Shi ma wayan nasa ma in ma baki kira ba ba zai yiwu in kira ba since akwai security a ciki. Na Hajja ta ce ta san security din, ta saka sunanta zai buɗe tunda dai ta taɓa ganin ya saka. Nan ne security din. Ai kuwa tana saka sunan Hajja ya buɗe. Yauwa Hajja ya buɗe. To idan ya tashi ki kira ni, kin ji ko? Allah ya sawwaƙe. Amin Hajja, ni ma ki gaishe min da daɗi. Da haka suka yi sallama ta kashe waya. Arab sai murna take yi saboda ganin ta buɗe waya, sai ta soma dube-dube shaf ta ma manta da wani addu'a ma da Hajja ta ce mata ta dinga yi mishi. Sai da ta gama dube-dubenta sannan ta shiga gallery ta dinga ganin hotuna. Duk hotunansa ne a ciki, sai kuma ma na Anti Husaina da na su Hajja. But majority picture ɗinsa ne, har da ma wasu haɗaɗɗu tun yana makaranta. Shi yasa ma ta dinga kallo tana murmusawa, don ma wasu hotunan ma abun dariya suke. Ana haka sai ga makociyarsu ta zo ita da yarinyar ta ɗaya, sai abinci da suka kawo mata. Arab ta ji daɗin ganin su don ma lokacin ma dare ya so mai, shi yasa ma suka zauna mata har sai da ma mijin nata ya zo ya ɗauke su. Aliyun barci ma ya ɗauke shi a lokacin, ko ya farka ma ba ganewa yake yi ba, tunda ma baya buɗe ido ballantana har a yi magana da shi ko kuma ya nuna wani alama, babu ko guda ɗaya. Sai da suka tafi sai ta gama kamar ma yana motsi, yana riƙe da kansa yana ta faman nishi shi kaɗai. Da sauri ta taso ta matso kusa da shi, ta kama masa hannuwa tana yi mishi sannu. Ganin yadda yake ta faman yi sai ta koma karanta mishi Fatiha da Ƙulu'uzai, since bata iya wasu addu'o'i ba sai waɗannan. Idan ta yi sai ta tofa mishi, sai kuma ta ɗauki wayanta ta soma dubawa. A nan ne ma ta ga kamar ma akwai addu'o'i, shi yasa ta saka mishi ma ta ajiye a wurin kunnen shi, tana wayan tana ta yin aiki. A hankali ya soma rage motsin da yake yi, numfarfashin sama da yake yi ya ragu, sai kuma ya koma haɗa gumi, yana buɗe ido ya sauke akan Arab da ke zaune gefen shi tana ta faman kallon sa, sai ta saurin washe baki tana mishi sannu. Mugun kallo ya sauke mata yana haɗe rai nan da nan, sai kuma ma ya bi hannuwanta da kallo wanda ta kama nashi. Fisgewa ya da sauri har ma ya kusan buge mata ido. Ikon Allah, ta furta tana kallon sa kamar ma wata sokuwa. Shi kuwa tuni ya tashi zaune yana kallon inda suke, duk da sai ciccijewa yake alama ma yana jin jiki. Baya iya sakin kanshi sosai, yana ɗan noke-noke kan saboda idan yayi motsi da yawa ma shi kaɗai san ma me yake ji a cikin kansa. Can cikin kansa tsaban ciwo da azaba raɗaɗi haka yake ji kamar ana caccaka allura. Don ya kasa jurewa sai da ya sa hannuwa ya tallafo kan nashi ya lumshe idanuwansa. Numfashi Arab ta ja na ƙarfi ta ce, kaga zaka ja ma kanka ko a banza da wofi. Baka da lafiya amma kuma halin naka kake nunawa ko? To a banza ai tunda ni na kawo ka asibiti din. Babu inda ban taba a jikinka ba. Jira nake ma kawai dai ka mutu. Sis ma baka ƙaunar na taba ka ko? To ko ina na taba jikinka kawai ka mutu. Tamkar da dutse take yin magana domin dai ta yi tunanin ma zai kula ta, amma bai ce mata uffan ba. Sai bi wayansa da kallo yana saka hannuwa ya ɗauko tare da dannawa ya kashe ƙira'ar addu'ar. Ka bar sa a kunne mana. Ka bar shi a kunne, Hajja ta ce in kunna maka. Ta yi magana tana kallon sa. Miƙewa ta ga yayi sai ya shiga ƙofa da yake tunanin toilet ne. Bai jima ba ya fito yana ɗan dafe kansa yana runtse idanuwansa. Ita kuma sai ta tashi ta fita ba tare da ta kula shi ba. Ita ma sai ga ta da likita sun dawo tare. Shi ya so mai mishi tambayoyi after yayi masa sannu da jiki. Kamar ba zai yi magana ba haka Aliyu yake amsa mishi cike da nuna gajiyawan shi, alaman sosai yake jin zafin ciwo. Hakan ne yasa likitan ya sa aka haɗa masa allurai yayi masa, sannan ya ce ya ci abinci sai ya kwanta ya huta. Very soon he will feel relief in his body.
Likitan ma sai da ya ƙara jaddadawa Arab ɗin ya ci abinci, kar ya zauna bai ci abinci ba. Shi yasa yana fita ta ɗauki abinci ta zuba mishi, ganin yana kwance har ma yanzu ma sai ta ce, "Ka tashi ka ci abinci, gashi ma na zuba maka." Uffan bai ce mata ba. Tana ta magana amma yayi banza da ita, idanuwansa kuma a lumshe. Shi yasa ta ji haushi tana cewa, "Wai ina magana kana banza da ni? An gaya maka bani da aikin yi ne da zan zo ma ina jinyar ka? Duk wannan abun na yi maka, amma kai saboda shegiyar zuciya ce da kai ba za ka ma kula ni ba ko?" Sai ta miƙe tsaye a fusace ce, "Ka bar abincin kar ka ci, ka ji ko? Ka bar abincin kar ka ci in ka ga dama. Jikinka ne ko nawa? Ni na iya abun da zan iya yi. Sai da safe." Ta saka kai ta fice a ɗakin ranta a ɓace, domin har ga Allah yadda ya banza da ita tamkar babu halittarta. Kamar babu halittarta, abun ya bata haushi. Wai nan tana taimaka masa kenan. Mai ma yasa ma ta taimaka masa? Shine ma ta kasa ganewa. Bata san ma me yasa ma ta ɓata lokacinta akan shi har take jin tausayin shi har kuma take masa hidima ba. Shi bai damu da ita ba. Kai tsaye gida ta wuce kawai, dama already kusan ƙarfe 10 na dare ne. Sai da ta yi sallolin da ake binta sannan ta fita ta gyara falo ta yi zamanta a wurin. San ma ba ta jin bacci, gashi babu waya mai ɗebe mata kewa. Shi yasa ta kunna TV tana kallo tana canza tashoshi. Duk da hankalinta ya ƙi kwanciya bare ma ta manta da halin da Aliyu yake ciki. Haka kawai ya tsaya mata a rai, tana ganin kamar ma bata kyauta mishi ba. Amma tsoro ba zai bari ta koma asibiti a yanzu ba. Sai dai kan ta saka a ranta da sassafe za ta je ta duba jikin nashi. Ta kasa barci, shi yasa ta wuce ɗakin shi ta zauna a gefen gadonsa. Can kuma ta tashi tana ta dube-dube kamar yadda ta saba ko za ta ga wayanta, amma bata gani ba. Daga ƙarshe ta kwanta a saman gadon nashi da yayi biji-biji da kayansa a kai. A sama ta kwanta tana ta shakar kamshinsa. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗibe ta a wannan lokaci. Shi yasa ta makara bata farka ba sai da gari ya haske. Bude idanuwan da za ta yi kawai ta ga Aliyu ya shigo ɗaki, idanuwanta ya shige cikin nashi. Yana tsaye a bakin ƙofa sai da gabanta ya faɗi saboda a yadda ta gan shi idanuwa sun yi ja alaman kamar ya sha kuka ne. Sun kumbura sun yi suntum. A lokacin ma sai ta ga ya share hawaye kawai ya fice daga ɗakin. Tashi ta yi ta zaune sannan ta sauka daga kan gado ita ma ta fice. Ganin sa a falo sai bata shiga ɗakin ta ba, ta nufe shi tana kallon sa, ta soma tsorata da halin da yake ciki tamkar ba shi ba. Musamman yanzu da ta gan shi ya kifa kai ya yi shiru, sai ta ce, "Ya na ganka a nan? Har an sallame ka ne? Don Allah kai min magana, me yasa ka dawo? Me ke damun ka ne wai? Aliyu?" Dole ta haƙura ta tafi saboda ya ƙi kula ta. Sallah ta soma yi sannan ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi mai gajeren hannu kalan orange da ya haska ta matuƙa. Hula ta sanya ta fito falo amma babu shi. Sai ta shiga ɗakin sannan ma babu shi. Taɓe baki ta yi ta wuce kicin ta haɗa abin da za ta ci. Tana zaune a falo ne mai shigo gidan. Ya zo ya wuce ta ya shige ɗakin shi. Ta bi shi da kallo har ya shige, kamar ma ta bi shi haka take ji, amma bata tashi ba. Sai ta ci gaba da zamanta kawai. Can kuma sai ta ga ya fito da jakar kayansa, fuskarsa babu walwala, ya jefa mata wayanta. "Ki tashi ki shirya, za mu tafi gida." "Gida kuma?" Bai bata amsa ba, sai ya zauna yana latsa wayansa. Kufa ta yi, ta miƙe ta wuce nata ɗakin. Duk tattaro kayanta ta yi ta fito ita ma. Ya miƙe fita, ta bi bayansa. Taxi ya tara musu suka wuce airport, ashe ya riga da yayi musu booking, shi yasa suka zauna zaman jiran jirgi. Lokaci na cika suka hau jirgi suka nufo Najeriya. Sun isa kusan almuru lokacin suka isa gidan makil yake da mutane, ashe mutuwar Daɗi ne ya jawo hakan. Domin tun a daren jiya bayan Arab ta tafi da jimawa Aliyu ya samu kira daga Hajja. Lokacin Allah ya yi wa Daɗi cikawa, ita kanta bata so ta faɗa masa ba, sai dai ta ce ya gaggauta dawowa domin akwai matsala. Da ya matsa mata sai ya san me ke faruwa, shine ta sanar mishi da mutuwar, wanda gaba ɗaya ya hautsina shi a daren ranar, domin dai ko motsawa Aliyu bai yi ba, da kuka ya kwana a daren, ya ga zafin ciwo da ke addabarsa na ciwon kai. Dole da sassafe ba tare da sanin likitoci bai fice a asibiti. Ita kanta Arab sai da suka shiga ciki ta san ma me ke faruwa, ashe saboda mutuwar Daɗi ne suka dawo gida, domin a lokacin bai gaya mata ga abin da yasa za su dawo gida a lokacin ba. Tabbas mutuwar Daɗi ba iyalansa kaɗai ya taɓa ba, mutane da dama sun ji mutuwar tashi, musamman ma Arab. Ita kanta ta yi kuka matuƙa, domin yadda take jin Daɗi tamkar mahaifinta, ko mutuwar baba bai shige ta kamar nashi ba. Bare yadda ma ya nuna mata ƙauna tamkar shi ya haife ta, dole ne mata kuka saboda idan ta tuna abubuwan da ya mata a rayuwa, soyayyar da ya nuna mata ba kaɗan ba. Gaskiya Daɗi ya ga jama'a, tunda mutum ne shi na mutane mai taimakon jama'a, shi yasa kullum gidan cike yake da ƴan uwa da abokan arziki. Har gidan su Arab sun zo mutuwar, Zara da Umma har Inna sai da ma suka zo ne ma suka ga Arab ma. Ita kanta ma sai a lokacin ta tuna da su, tunda dai Sai a lokacin ta tuna da su tunda bata kira su a waya ba. Wayan ma bata kunna ba tun sanda ya bata. Ta yi farin cikin ganin su, sai suka wuce sashin ta bayan sun yi gaisuwar. Since Arab din a sashin Hajja take kwana tare da su Muhibba da su Anti Husaina. Bata koma sashin ta ba kuma bata sake ganin Aliyu ba. Har a ranta tana tunanin halin da yake ciki. Ta san yanzu yana nan cikin wani hali, shi yasa da suka je fat ɗin su sai ta duba ɗakin amma a rufe, alaman da yana ciki ya rufe kanshi ne. Dole ta haƙura kawai da ta mayar da hankalinta kan ƴan uwanta. Sai ƙorafin rashin samun wayanta da ba su yi ba a kwanaki. Maimakon ma ta faɗa musu gaskiya kawai sai ta ce musu ya lalace ne waya, shi yasa suka bar zancen ma. Sun jima kafin nan suka tafi, tunda har yamma ma sai da suka kai a Abuja. Arab kamar ma ta bi su, sai dai kuma ma ta fasa tunda dai mutuwa aka yi, amma ta ce tana nan zuwa bayan an yi 7. Sashin Hajja ta koma cikin mutane, sai dare sannan ta ja hannun Muhibba ta ce su koma sashin ta su kwana a can. Tare da ‘yar Anti Husaina suka tafi, babbar ‘yarta Nabila, ita ma budurwa ce sai dai kan bata fi shekaru 14 ba. Arab ganin ƙofar ɗakin Aliyu a buɗe yanzu shi yasa ta shiga ciki, ta gansa a kwance ya ɗaura hannuwansa ɗaya a saman fuskarsa. Jin motsi yasa shi ɗago kumburarrun idanuwansa ya sauke a kanta. Kallon kallo suka yi wa juna kafin shi ya ɗauke nashi idanuwan ya mayar da su ya rufe rub, kuma bai motsa daga inda yake ba. Zuwa ta tsiya a gefen shi, sai kuma ta samu wuri ta zauna a saman durowan gado tana kallon sa. Aliyu kamar wacce ma ita ya raɗa masa sunan. Aliyu kamar wacce ita ce ta raɗa masa sunan saboda yadda take kiran shi. Shi kansa yana jin haushin kiran sunansa da take yi kamar ma a bakinta aka yi yanka. Shi yasa ya haɗe rai cikin wani muryarsa da bata fita sosai a kausashe ce, "Get out." Ta ya zan fita? Ai ba kai ka kawo ne ba. Ta yi maganar ita ma cikin haɗe rai. Ɗago kai yayi ya kalle ta, "Ki fita na ce." Ya daka mata tsawon da ya gigita ta. Da sauri ta miƙe saboda yadda ta ga ya tunƙaro ta kamar ma zai kai mata duka. Sai ta matsa can tana bin shi da kallo. Shi ma wani banzan kallo yake sauke mata. Ganin ta ki fita ya ƙara da faɗin, "Wallahi muddin kika bari na tashi." Sai ya datse bakinsa yana ɗauke kai a kanta. "Ni fa ba neman rigima na zo na yi ba. I know na san halin da kake ciki, rashi fa aka yi maka. Duk rashin hankali na ai ba zan zo in takale ka ba. Ko da yake ni ma rigima ta ce yasa na biyo ka, amma ka yi haƙuri don Allah." Sai dai kalle ta saboda jin kalamanta, sai ta yi mishi murmushi ta ce, "Ni ma fa daɗi mahaifina ne. Ban san me yasa zuciyata ta damu da halin da kake ciki ba Aliyu. Dole na san kana nan a cikin kunci. Shi yasa na zo baka haƙuri akan abubuwa da na yi maka a baya. Na san hakan zai taimaka maka wajen sauƙaƙa maka baƙin cikin da kake ji. Ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri akan abubuwan da na yi maka a baya." Sai ta yi shiru kuma tana kallon sa, kuma sai ta juya ta fita ba tare da ta sake cewa komai ba. Ta rufe masa ƙofa. Ɗakin ta koma inda masu Muhibba ke zaune, ɗakin ta kenan. Suna ɗan taɓa hira tsakankanin su. Ko da ta koma ta kasa ce musu komai sai kwanciya ta yi. Ta yi shiru tana faman tunani. Haka kawai take jiranta ma na sanyi saboda ba kaɗan ba ta ji farin cikin bashi haƙuri da ta yi. Ko banza zai rage jin zafinta a rai. Ta san yadda ya tsane ta a rayuwa. Da ba don akwai dadinsa a tsakani ba, da ta tabbata komai Aliyu zai iya yi saboda abin da ta yi masa. Yau kwana 7 kenan da mutuwar daɗi. A ranar umman ta ƙwazzaba sai an raba gado an bata kasonta, kowa yayi gaba. Dama mutuwar daɗin a haƙiƙani gaskiya farin ciki ya saka ta, saboda ta san cewa ba ƙaramin maƙudan kuɗi za ta samu ba. Komai ya ƙare yanzu tunda dai babu daɗi, mutuwa ta zo ta raba, yanzu kuma su ne magada. Hajja bata ce komai ba, ta ce a raba gadon kawai, tunda ita ma da yiwuwar za ta koma Saudiya da zama ne shi yasa. Kasancewar Ammi ta dage sai ta bi ta sun koma can kawai, sai lallaɓa ta take yi. Haka ma da ɗaya ‘yar Hajjar wacce ma take nan a Bauchi, su riga da sun yanke shawaran gwara Hajjan ta koma wurin Ammi kawai da zama a Saudiya. Ita kuma ta ƙi amincewa, amma yadda umman ta tayar da zancen raba gado tana yi musu rashin mutunci kamar ma tana jiran su tanka don a yi ta ta ƙare. Shi yasa kawai dai ta amince, daga nan ma sai su wuce, saboda har a lokacin Ammin tana nan bata tafi ba, sai 'ya'yanta ne ma suka wuce. Bayan an gama rabon gado, gidan da suke ciki yana cikin gadon Aliyu ne, shi yasa ma a ranar ma umman ta tashi ta koma ɗaya daga cikin gidajen daji da ya fito a rabonta. Tare da 'ya'yanta ta wuce, duk da Muhibba bata so binta ba, amma ta san halin umma, sai ta ci mata mutunci a lokacin, sai kuka take yi. Haka suka rabu ba tare da tana so ba. A ranar da ya kowa ya watse sai Ammi da ta rage, su ma zuwa jibi za su wuce. Shi yasa Hajja ta kira Aliyu domin su tattauna akan gidan nan, tunda ta san za ta riga su tafiya, kafin ma ya tafi sai a zuba koda 'yan haya ne, kar a bar gidan haka. Amma ko da ta kira shi sai ya ɗauki wayan ta ya sanar mata shi fa ya wuce England. Mamaki ne ya kama ta, tace, "To ta ya za a yi ka tafi babu Humaira? Ka ji min sakarci, uban wa zaka bar ma Zaka bar ma ita? Ki daina min wannan maganar, Hajja. Ni tuni ma na katse igiyar auren mu da ita. Na yi mata saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salatin Hajja ne ya fito da Ammi daga ɗaki. Ta shiga za ta yi sallah, sai ta fito da sauri tana tambayar Hajjan lafiyar. But Hajja hankalinta na kan Aliyu, tana ci gaba da rattaba salati tare da faɗin, "Aliyu, kanka ɗaya kuwa? Kana da hankali da zaka iya mata saki har guda uku?" "Ina da hankali mana, Hajja. Menene ya rage cikin auren mu? Dama saboda Daɗi take zaune a gidana, yanzu kuma ma ya riga da ya tafi, ba zan iya ci gaba da zama da ita ba." Yana faɗan haka ya katse wayan ba tare da ya jira cewar ta ba. Sai ta ƙara ɗaukar salati ta dire tana sallallame. "Wai lafiya, Hajja? Me ke faruwa ne? Hankali na ya tashi." "Aliyu ne." Sai kuma ta kasa magana saboda rasa abin da za ta faɗa. "Wai me Aliyu yayi? Shine yayi sakin ko me? Ba dai sakin matarsa yayi ba ko?" A daidai lokacin ne Arab ɗin ta taho za ta shigo ciki, har ta buɗe ƙofar maganan Amin ya sauka kunnenta, kamar dai an buga mata guduma haka a ƙirjinta ya buga a nan take, wanda ya sa ta kasa motsawa daga inda take. Bata gama fahimtar maganar tasa ba sai da Hajja take faɗa ma Ammi yadda aka yi. Kwata-kwata ma basu ganta ba, sai daga baya ne Amin ta hange ta, saboda tana wurin ta kasa motsawa daga inda take, kamar dai an dasa ta, jikinta sai rawa yake. Duk da tana son ta ci gaba da tafiya amma ta gaza. Abun da ta ji yana son ya ruɗa ta, amma kuma ta kasa barin hakan ya yi tasiri a gare ta. Shi yasa da Amin ta ganta ta ce ta shigo, sai ta taho kawai da ta rufe su ta zauna cikin sanyin jiki. "Wai Aliyu ne yake ya sake ni, Hajja?" Ta fita tana kallon su. "Abun da ya faɗa min kenan, Humaira. Ya yanke igiyoyi da ke tsakaninku. Ni kaina ban san me zan ce ba wallahi." Ta yi magana cikin ɗacin rai. Ammi ta ce, "Baya jin magana yaron nan. Menene dalilin sa na yin haka? Oho, ta ya zai saki yarinya haka kawai kuma ma sannan ya tafi? Sai a waya zai faɗa mana, saboda ba isa a sashi ba ko? Ya nuna mana mu ba mu isa ma da shi ba. Daga mutuwar mahaifin shi yanzu ya ji zai iya yin komai, ya saki 'yar mutane, ai abun ya zama zai zama abun magana. Kuma duka duka ma yaushe ma aka yi auren da zai aikata wannan abun da ya aikata? Ki bar ɗan iska, so yake ranmu ya ɓaci. Dama da ya aka yi auren? Ya nuna min ma ban isa ba. Dama saboda mahaifinsa yake zaune da ita, tunda dai gashi ma ƙasa ma ya rufe idanuwansa ya danƙara mata sake. Ni kuma ba zai iya min biyayya ba ko? Hajja, ki haƙuri don Allah. Abun da ya faru ya riga da ya faru. Ke kuma ma Humaira, don Allah ki haƙuri ke ma. Kin ga dai yadda komai ya kasance, abun tashin hankali ma saki har uku. Balle ma mu ce ma za mu ɗauki mataki tun kafin ma wasu su ji. Gaskiya yaron nan bai kyauta mana ba ko kaɗan." Ita dai Arab ɗin tana jin su suna ta jimami. Can kuma sai ta ce, "Ku daina bani haƙuri don Allah. Ke ma Hajja ki daina damuwa, tunda dai ba rabuwa muka yi ba. Muna tare. Already mun zama ɗaya. Ina nan tare da ke ai." Ta ƙare magana tana murmusawa. Hajja ta ce, "Kai ya Humaira, yanzu ai tafiya zan yi, kuma dole muna da rai wannan auren wani auren zaki a wani wajen. Amma da a ce jika na kike aure, dole ma zaki riƙa zuwa gare ni ko ni in zo. To ta ya ma ya raba mana zumunci? Ya riga da ya datse wannan zumuncin da nake tsammanin za mu ci gaba da yin sa babu rana." Daga wannan magana babu wanda ya sake yin magana a cikin su, kowa da abun da ke ransa, kowa da abun da yake tunani. Barin ma Arab da ta kasa gane ma me ke mata daɗi a rai. Wani ƙululun abu ne ya tsaya mata a wuya ya gaza wucewa, har yanzu jikinta rawa yake duk da ba kowa yake iya ganewa ba. Ta san idan ta ci gaba da zama a wurin zuciyar ta fashewa za ta yi kawai saboda zafin da take ji a cikinta. Sai ta miƙe ta ce musu za ta je ɗaki ta yi sallah, ba ta samu ta yi ba. Sai haƙuri Hajja take bata akan ta kwantar da hankalinta, idan ta yi sallan sai ta dawo su yi maganar. Bata iya amsawa ba, ta fice a sashin. Tun a hanya ta soma zubar da hawaye, sai kuma ta buɗe baki ta ɓarke da kuka har ta ƙarisa ɗakinta. Akan gado ta kwanta tana kuka sosai, ta rasa ma mai ke mata daɗi. Yadda take ji a ranta ba za ta iya jurewa ba, ita kanta ba za ta iya cewa ga abun da ke sanya ta kuka ba, amma ta kasa yin shiru. Lokaci ɗaya kuma ta ɗauke kukan saboda gani take kamar ma bai kamata ma a ce tana kuka ba. To akan me ma take zubar da hawayenta? Don ya sake ta to sai me? A'a, bata yadda cewa haka ba ne, shi yasa ta tashi da sauri tana share hawayenta. Duk da jikinta sai rawa yake yaƙi dainawa. Kayanta ta soma tattarawa saboda bata ga amfanin ci gaba da zamanta ba. Aliyu ya sake ta, gwara kawai ta tafi kawai. Sai da ta haɗa komai nata domin idanuwanta sun gaɗa sun yi jajur har sun soma tasawa. Still dai har yanzu zubar da hawaye take duk da ta daina kuka, amma hawayenta sun ƙi su tsaya. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta wanke fuskarta, sai ta tsaya tana kallon kanta a madubi. Bakinta ta rufe da tafukan hannuwanta, fashewa da wani sabon kuka ta yi tun tuna kalmar saki da ta yi. Wato ita zai yi wa sakin wulakanci? Ko kaɗan ba ta yi expecting wannan lokacin ba yanzu. Shi yasa kawai dai ta ji babu daɗi, amma me yasa zan damu Zan damu kaina. Dama ina da burin rabuwa da kai tunda dai ban zo gidanka domin in zauna ba. Ka sauƙaƙa min aikina ne, but ban san ma me yasa ma nake kuka ba. Ta furta a fili tana dariya da hawaye lokaci guda, sai ta saka hannuwa ta share hawayenta tare da cewa za mu haɗe ne wata rana, wallahi zan rama, don baka isa ka yi min sakin wulaƙanci ka tafi ka bar ni ba. To, ko za a rama ko za a rame mu ba mu sani ba, mu dai abin da za mu ce sai mu haɗa da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ku.